Shugaba da ɗalibai makaranta, ‘yan matan ɗalibai, mune muku barka da zuwa. Lallai mun ji daɗi ƙwarai da gaske da irin wannan ziyara da aka kawo. Kuma duk za mu iya tunawa, wataƙila ba mu zo na ɗaya ba, za mu zo na biyu a cikin wanda ɗalibai da malaman su suka kawo mana ziyara wannan makaranta. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Muna sake jawo hankalin musamman malamai ganin cewa wannan makaranta ta 'yan mata ce. To muna sake jawo hankalin malamai ku karantar da su irin amanar da Allah ya danƙa a hannunku. Musamman mata da kowa ya san su ne ginshiƙi na tarbiyyar duka jama'a. To muna sake jawo hankalinku da ku ba wa tarbiyya muhimmanci. Lalle a dage wajen nuna wa ɗalibai mata tarbiyya. Domin tarbiyya in mata suka tarbiyyantu, lallai duka jama'a za su zama masu tarbiyya. Shi ilimi in ba tarbiyya, in ma yana da amfani, to amfaninsa kaɗan ne. Muna muku fatan alheri ƙwarai da gaske.
Godiya suke.
Allah ya yi wa duka rayuwa albarka. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya maishe ku makarantunku lafiya.